Shugabannin ƙasashe sun kiɗima bayan jin kalaman shugaban ƙasa na cewa su saurari martanin ƙasar Nijar bisa aikin da suka aikata ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ina magana ne akan ƙasar Cote d'Ivoire lokacin da ta yi kwamfoki ko kirenge ga ambassador ko kuma jakada na ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda yake aiki a ƙasar ta Cote d'Ivoire. Za mu tattauna muhimman batutuwa na cikin gida kai tsaye Jamhuriyar Nijar ba tare da leƙa wasu ƙasashe ba, domin akwai muhimman abubuwa da ya kamata mu tsaya mu fahimta a cikin ƙasar mu. Idan lokaci ya ba mu dama mu ƙetara ƙetare. Zan fara da bayyana mana wata sabuwar yarjejeniya da mahukuntan ƙasar Turkiya suka bayyana kan cewa ana ci gaba da tattaunawa tsakaninsu da mahukuntan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Yarjejeniya ce wadda ƙasashen guda biyu duk za su amfana, wato za a sama baki maiƙo kuma za a amfani da wannan tsari. A batun da muke samu, ƙasar Turkiya ta bayyana cewa tana ƙoƙarin rantaba hannu da ƙasar Jamhuriyar Nijar wajen batun wasu ma'adanai, ma'adanai ana nufin zinariya da man fetur. Ƙasar dai tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da tarin ma'adanai ko kuma arziki na ƙarƙashin ƙasa, wanda ƙasar take ci gaba da karɓar baƙuncin wasu ƙasashe domin ci gaba da amfanuwa da juna. Ƙasar ta Turkiyya ta bayyana cewa tana da damar da za ta yi amfani da fasahar ta irin ta zamani, ita kuma ƙasar ta Nijar ta yi amfani da arzikin da yake akwai domin ƙasashen su ɗauki tsawon lokaci suna cin duniyarsu da tsinke. Wani yana nuni da cewa ƙasar ta Nijar tana da huskoki daban-daban ko kuma damarmaki iri-iri yadda ta so, da kuma zaɓa a daddarcewa akan ƙasashen da ya kamata ƙasar ta yi mu'amala da su akan batun da ya shafi arziki ko kuma alaƙa ta ma'adanai. Ƙasar dai ba ta yi alƙawarin cewa ba za ta yi alaƙa da wata ƙasa ba, amma dole ne sai ya kasance ƙuduri da buƙatar ƙasar shine fifiko kafin komai. Wannan shine matsaya ko kuma babban abin dibawa akan kowace irin yarjejeniya da gwamnatin CNSP za ta kulla da wata ƙasa. Ba a dai tabbatar a hukumance ba, amma ana gab da kammalawa. Musamman idan muka diba 'yan kwanakin da suka gabata lokacin da shugaban ƙasar ya tattauna da takwaran shi na ƙasar Turkiya, lokacin da suka cimma wasu abubuwa, kuma kwana 2 da suka gabata jakadan ƙasar na Turki ya halarci ofishi ko kuma fadar shugaban ƙasa inda suka zanta wasu muhimman abubuwa wanda ba a yi ƙarin haske a kai ba a wannan batun. Sai dai wasu masana da masu hangen nisa suna ma shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani hannun shi mai sanda akan zurfafa alaƙa da shugaban ƙasar Turkiya wato Erdogan, domin irin bakin tarihin da yake akwai akan yadda ya gudanar da alaƙar shi ko kuma yake da hannu wajen rikirkita ƙasar Libya. Wasu suna ganin cewa wannan ba abokin yarda ba ne ba, ɗan maciji ne aka yi ma kwalliya. Yana da kyau shugabannin su ci gaba da sauraron jama'a da kuma ɗaukar shawarwari, wato su zaɓa su dace a cikin shawarwarin da masana, ma'ilmanta da kuma masanan tarihi suke bayarwa akan kowace irin alaƙa da ƙasar za ta kula. Wannan shine mataki na farko domin ci gaba da amfanuwa da zaman tare, musamman ma gudunmawar da 'yan ƙasa suke iya bayarwa wajen ganin cewa sun ba da mafificin shawara wajen ci gaba da samar ma ƙasar gobe mai kyau. A ranar jiya Juma'a muka samu labari yadda ministan harkokin waje na ƙasar Cote d'Ivoire ya gayyaci ambasadar ɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda yake Abidjan domin ya zo ya amsa wasu tambayoyi. Musamman ma akan kalaman da shugaban ƙasa Janar Dramé Abdurrahman Tchiani na zargin ƙasar tasu, musamman ma shugaban ƙasar su da hannu dumu-dumu wajen kawo harin da aka yi a babban birnin. A yanda aka bayyana dai, wannan gayyata ko kuma halarta tana da alaƙa kai tsaye akan kalaman da shugaban ƙasar ya yi, wanda wannan yake nuni da cewa shugabannin kai tsaye sun tsorata kuma sun ji tsoron kalaman da shugaban ya yi. Sun kira shi ne domin ya ba su ba'asi akan zargi ko hujjojin da shugaban ya dogara da su, wanda ya tuhume su kai tsaye har ma ya ce su zama wato su zamanto cikin shirin ko ta kwana, domin ƙasar za ta ɗauki mataki wanda ya dace a kansu da kuma irin abubuwan da suka aikata tsawon lokaci. Shugaban ƙasar Nijar kowa ya sani dai bai ƙunshi sai da zakara, wato ba ya fitowa ya soki wasu ƙasashe ko kuma ya wasu bayanai sai yana da cikakkun hujjoji ko kuma dalilai. Wannan ya sanya shugaban baya jin koɗar lokacin da yake furta magana ko kuma yake ƙoƙarin zargin wasu ƙasashe masu laifi. A yanzu babu wanda zai iya cewa ga hujja ko dalili domin shugaban ƙasar bai bayyana ba, amma muna da yaƙini 100% ko 1000% kan cewa akwai ingantattun hujjoji ko kuma bayanai wanda suka tabbatar da abin da ya faɗi. Wanda cewa akwai hujjoji wanda ya sanya shugaban ƙasar ya fito ya bayyana wannan zargi na shi ƙararren lokacin da ake magana da shi ga 'yan jarida. Za mu ci gaba da zuba ido mu gani yadda za ta kaya tsakanin wannan rikici. Amma dai an tabbatar da cewa kwamboke ko kuma gayyatar da aka yi tana da alaƙa kai tsaye da wannan. Kuma mun tabbatar da cewa ƙasar Nijar tana da damar da za ta kare jakadanta a ƙasar ta Cote d'Ivoire a kowane irin yanayi. Idan suka matsa kuma ba mamaki shugaban zai iya hutawa ya fallasa sirri ko kuma ya fito da bayanai dalla-dalla yadda duniya za ta fahimta. Domin wannan ba wani babban aiki ba ne ko kuma wani abu ne wanda zai gagari shugaban ba.
Tun tuntuni dai wasu daga cikin 'yan Nijar suka fara kira akan gwamnatin ta ƙasar jamhuriyar Nijar ta fara kiran jakadun wannan ƙasashen guda biyu, akan a kira su a ja musu kunne ko kuma a tambaye su ko kuma su zo su bada ba'asin dalilin da ya sanya shugabannin su suke ɗaukar nauyin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma a wannan babban aikin na ta'asa da suka so su aikata a babban birni ko kuma babban hilin jirgi na ƙasar. Wannan shine fatan da wasu 'yan Nijar suka yi, sai dai kasance ministan harkokin waje na ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya yi jinkirin aikata wannan. Har ya kasance wasu ƙasashen da ake zargi su suka yi amfani da wannan damar wajen bayyana ma duniya kan cewa su ba su amince ba ko kuma suna da ja akan kalaman Baba. Yana da kyau ministan harkokin waje na ƙasar jamhuriyar Nijar ya zamanto ɗan zamani ko kuma ya ringa aiki cikin gaggawa da hamzari kamar yadda sauran ƙasashen duniya suke. Domin wani lokaci sanyi sanyin shi shi yake sanyawa a zamanto ana yi mana wani kallon kallo. Wannan sako ne kai tsaye daga tashar Mazandar TV Benz ko kuma shawara. Har izuwa yanzu dai bamu da wani tabbaci yadda ta kaya tsakanin ɓangarorin guda biyu lokacin da aka zamna ko kuma ake zantawa tsakanin ɓangarorin guda biyu wajen bada ba'asin zargin da aka yi ma ƙasar. Amma dai mun tabbatar cewa ciki da gaskiya wuta ba ta wuƙa ba ta huda shi. Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta tsakanin wannan dambarwa da take akwai tsakankanin ƙasashen guda biyu. Shi kuma shugaban ƙasar Benin ko Gizo, wato babu abin da ya bayyana, ba su ma yi komai a kai ba, su dai kawai sun ji wannan batu amma ba su bayyana ɗaukar wani mataki ko su muzanta ko kuma su amince ba. A taƙaice ma dai za a iya cewa shi shugaban ƙasar Benin, wato wanda ya ƙone ne baya tsoron ƙauri. Ya saba duk wasu abubuwa ko kuma wasu zage-zage wanda za a yi mishi, wannan ya ji ya shanye. Rayuwar shi da komai da komai nashi ya sadaukar da ita ne kawai ga mulki da kuma yin biyayya ga turawan mulkin mallaka. Wannan shine dalilin da ya sanya baya sauraron komai, Afirka ko ƙasar shi bata gaban shi. Saboda haka ba wani abu bane ba ko ba wani abin damuwa bane ba dan an zarge shi ko kuma al'ummar ƙasashen Afirka sun yi tar da Allah wadai da abin da ya aikata. Ba shakka duniya komai farko za yi ƙarshe. Idan muka diba ko muka waiwaya baya, akwai wasu shugabanni wanda ƙarshen su ya zo, kuma ba shakka inda sun san ƙarshen su haka zai zo, to da sun yi tir da Allah wadai da abin da suka aikata kafin wani lokaci. Duniya ba ta jira, haka zalika lokaci ne zai zamanto alƙali. Shi fa wannan da muke gani ba barci yake ba, jami'an tsaro ne suka sa shi barcin dole. Ɗaya ne daga cikin wanda suka yi ƙoƙarin kawo wannan abu a daren 28 wayewar garin 29 a babban birni. Jami'an tsaro suka yi mishi ratara ta lokacin da aka kwashe shi jiki duk jini, wato a kusa da garin birnin Sopo. Jami'an tsaro sun wato wasu al'ummar gari sun tabbatar da cewa jami'an tsaro ne suka yi rata-rata da shi lokacin da aka kwaso shi aka yi ƙoƙarin komawa da shi, amma a nan shi ma lokacin shi an tabbatar da cewa dai an mata gawa ko kuma mushi. Wannan shine ƙarshe na duk wanda bai ji bari ba to ba zai ƙi gani ba. Babu wani cikakken bayani ko rahoto akai, amma dai an tabbatar da cewa wato kimanin kilomita 19 da garin Ahmadai a wato Hamdaye, al'ummar garin suka tabbatar da cewa gashi na an same shi. Akwai wani bidiyo wanda aka ringa yaɗawa na nashi shi wannan mai barcin, amma kuda har sun fara bin shi, wato alamun wari. Wannan shine abin da ake guje ma mutane.
Adadin dakarun ƙungiyar IAS ya ƙaru da 1,000 kamar yadda muka sani, daga adadin 5,000 zuwa adadin 6,000. Ƙasashen sun ɗauki wannan mataki ne domin ƙara adadin jami'an tsaron wajen samar da tawaga mai ƙarfi wadda za ta ci gaba da yaƙi da duk wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ka iya tada hankalin al'ummar ƙasashen. Wannan sanarwa ne ta fito daga babban kumanda na tawagar, wato General de Brigade Dauda. Shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Wannan batu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci da kuma farin ciki ga ƙasar AES gabaki ɗaya. Kamar da muka sani da hedikwatar wannan ta jami'an tsaro ko kuma mu ce ta kwamfanya na ƙasashen AES tana babban birnin ƙasar Niger, Niamey. A nan babbar cibiyar take, sai dai kuma akwai wuraren bada umarni daban-daban a Wagadugu da kuma babban birnin ƙasa na Mali, Bamako. Wani na nuni da cewa za a ci gaba da kula da rundunar da kayayyaki daban-daban, musamman ma irin na zamani. Kayayyakin da aka kaddamar dai da wannan tawaga sun hada da jirage da drone da dai wasu manya-manyan motoci na amfanin sojoji da kuma irin wasu babura da dai kayayyaki na zamani daban-daban wanda aka kaddamar ko kuma aka ba tawagar domin ta ci gaba da aiki na samar da tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasashenmu.
Wato shugaban ƙasar America Donald Trump yana shirin turo wani wakili na musamman wanda zai shigo cikin ƙasashen yankin Sahel domin ci gaba da tattaunawa da ma'aikatan diplomasiya ko shugabanni na ƙasashen, ta yadda ƙasar za ta inganta harkokin diplomasiyar ta tsakaninta da ƙasashen yankin Sahel. Wani yana nuni da cewa shugaban ƙasar America Donald Trump mutum ne wanda
Ba shi da alƙibla, bai ma san inda yake mishi ciwo ba. Kowa ya kai irin matakan da ya ringa ɗauka akan ƙasashen Sahel a kwanakin da suka gabata, na wane ne da sauransu, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Yanzu kuma shine ya turo shi, yake so ya turo jakada ko kuma wakili wanda zai zo ya wakilci ƙasar domin inganta al'amarin diplomasiya tsakanin ƙasar shi da ƙasar mu. Wannan fa manuniya ce da take nuni da cewa duk wata farfaganda da ƙasar America take, wallahi mahuta ce take nema. Kawai so take ta bayyana ma duniya wai har yanzu tana da ƙarfi, ko kuma har yanzu ita ce super power, ko kuma wasu abu makamanta wannan. Amma yanzu magana gaskiya, girma ya faɗi, babu wani super power, kawai duk farfaganda ce, shirme ne. Ƙasar ta rikice, ta rasa inda za ta tsoma kanta, kuma wallahi duk abin da suke mahuta ce suke nema. Suna so su ci gaba da yi ma duniya barazana ne domin kar wannan mataki ko matsayi da suke da shi a da ya kubuce musu, kuma lokaci ya ƙure.